Ma'aikatar tsaron Rashar ta zargi Ukraine da kai hari da jirage marasa matuƙa kan Moscow, babban birnin ƙasar. A cikin wani saƙo da ya wallafa a manhajar saƙo ta Telegram, magajin garin Sergei Sobyanin ya ce jiragen biyu sun faɗo ne ƙasa inda suka farwa wasu gine-ginen da ba na zama ba, amma ba a samu raunuka ko ɓarna ba. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ce an gano wani tarkacen jirgi marar matuƙi a tsakiyar birnin nesa kaɗan da ma'aikatar tsaro. Moscow dai ta fuskanci hare-haren jiragen sama da yawa a wannan shekara, ciki har da wanda ya shafi katangar fadar Kremlin. Ana ci gaba da kwashe mutane daga tsibirin Rhodes na ƙasar Girka yayin da hukumomi ke fafutukar shawo kan mummunar gobarar dajin da ta lalata gine-gine da dama, ciki har da otal-otal. Mahukunta a ɓangaren tafiye-tafiye sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin ganin sun mayar da 'yan yawon buɗe ido ƙasashensu. Har ila yau jami'an bayar da agajin gaggawa na tunkarar gobarar da ta tashi a wasu yankunan ƙasar, ciki har da Corfu, inda aka umarci mutane da dama su fice. Wakilar BBC Azadeh Moshiri ta tattauna da wasu daga cikin jami'an ba da agaji na Red Cross.
They said they worked throughout the night and it was simply devastating.
Ta ce sun ce suna aiki tsawon dare, hali ne na tashin hankali, duk inda ka duba wuta kawai ke ci, domin suna kusa da inda lamarin ya fi ƙamari. Ƙasar Girka, kamar yawancin kudancin Turai, tana cikin matsanancin zafi ita ma, dan har ta kai ga zafin ya kai digiri 45 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da gwamnatin Isra'ila ke sanyi a ɓangaren shari'a kafin muhimmiyar ƙuri'ar da 'yan majalisar dokokin ƙasar za su kaɗa a yau Litinin akan amincewa ko watsi da shirin. An yi ta zanga-zanga ta masu goyon baya da kuma ta masu ƙin jinin shirin a titunan birnin Kudus da Tel Aviv har cikin dare, yayin da shugaba Joe Biden na Amurka ya sake yin kira ga Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yi ƙoƙarin cimma sasanto a kan batun. Ga fassarar rahoton Tom Bateman.
'Yan sanda sun riƙa fesa masu zanga-zangar adawa da sauye-sauyen na gwamnati ruwa domin tarwatsa su, bayan da suka yi cincirindo cikin dare suka kasa suka tsare a kusa da ginin Majalisar Dokokin Isra'ila a birnin Kudus. Haka kuma a daidai wannan lokaci can a birnin Tel Aviv kuma dubban masu ra'ayin riƙau ne da ke goyon bayan shirin na gwamnati su ma suka yi gangamin su na mara baya ga Prime Minister Netanyahu kan shirin na takaita ikon kotun koli. Yayin da ake cikin wannan yanayi da hali na rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar ta Isra'ila, shi kuwa Prime Minister Netanyahu ya yi ƙarshen makon ne a asibiti, inda aka yi masa tiyatar dasa masa wata 'yar na'ura da za ta riƙa taimakawa bugun zuciyarsa, inda yake murmurewa daga aikin a yanzu. Kuma ya ce yana sa ran halartar zaman majalisar yayin kada ƙuri'a ta yau. Ƙuri'ar mai matuƙar muhimmanci za ta raba gardama kan shirin na gwamnati da ya raba kan 'yan ƙasar, abin da ya haddasa zanga-zangar watanni da ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar ta Isra'ila, wanda hakan ya kai har ma cikin jami'an tsaron ƙasar, inda dubban sojojin ko ta kwana ciki har da matukan jiragen yaƙi suka yi barazanar ƙauracewa aiki idan aka amince da dokar. A cikin dare, shugaba Biden na Amurka ya fito ƙarara ya yi magana kan wannan batu, yana mai kira da a samu matsaya ta sasanto bisa la'akari da abin da ya kira tarin matsaloli da Isra'ila ya ce tana fuskanta.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Tom Bateman. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar, wato NDLEA, ta ce ta kama wani da take zargin babban mai fataucin miyagun ƙwayoyi ne da masu taimaka masa a filin jirgin saman Legas. Hukumar ta ce ta kama shi ne da ɗaurin hodar Iblis 93 da yake shirin haɗiyewa domin fataucinsu zuwa Italiya. Hakanan ta ce ta kai sumame inda ta lalata gonakin tabar wiwi a jihohin Edo da Ondo. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Sanarwar da kakakin hukumar ta NDLEA mai yaƙi da sha da hana fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Femi Babafemi, ya aike wa BBC, ta ce jami'anta sun yi dirar mikiya ne a ɗakin otal ɗin mutumin da take zargi babban mai safarar miyagun ƙwayoyi ne a yankin Okota da ke Lagos a ranar Juma'a. Kuma a lokacin da jami'an suka yi dirar mikiyar, mutumin da hukumar ta bayyana mai suna Charles yana shirya mai taimaka masa yadda zai haɗiye ƙananan ƙullin hodar Iblis 93 da zai yi fatauci zuwa ƙasar Italiya. NDLEA ta ce ta kama Mr. Charles ne mai shekara 48 bayan ta bi sawun wanda ta zarga mai taimaka masa da ta bayyana Ujo Dominic lokacin da ya shigo ƙasar daga Italiya. Kakakin NDLEA Femi Babafemi ya bayyana a cikin sanarwar cewa Jami'ansu sun kuma kama kwalin ƙwayar tramadol 98 da darajarsu ta kai naira biliyan 3 da miliyan 7 da aka shigo da su ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Haka kuma sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama miyagun ƙwayoyi a samamen da suka gudanar a jihohin Bauchi da Adamawa a ranar Juma'a, inda suka samu ƙwayar tramadol 46,000 a Adamawa. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an NDLEA sun kama wani da ake zargi dillalin tabar wiwi mai shekara 50 da aka samu da wiwi kilo 610 a Sokoto a ranar Juma'a. Hukumar ta kuma ce ta kai samame gonakin wiwi a jihar Edo, inda ta kama buhun wiwi 59 tare da lalata gonar wiwin. Haka ma a jihar Ondo, hukumar ta ce ta afka gonar wiwi da girmanta ya kai hekta 29 a ranar Alhamis, tare da lalata gonar da kuma kama mutum huɗu da ta zarga masu gonar. Sanarwar ta ce shugaban hukumar ta NDLEA, Janar Buba Marwa, ya yaba da nasarorin da jami'ansa suka samu, amma ya buƙaci su ƙara ƙaimi da haɗa kai da sauran jami'an tsaro wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Auwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Abdu Halilu.
Masu fataucin dabbobi daga arewa zuwa kudancin Najeriya sun koka game da yanayin da ake ciki. Alhaji Ilyasu Bulama shine shugaban ƙungiyar masu fatauci da kiwo da kuma sarrafa naman shanu ta ƙasa a Najeriya.
Gaskiya a halin da muke ciki yanzu, fatauci ya shiga cikin halin ha'ula'i. Tsadar kuɗin mota ya sa mai fatauci idan ya ɗauki saniya daga arewa ya je kudu, sai ya rasa yadda zai iya sayar da ita, kuma duk yadda ya sai da ita, to ita wannan saniya ta zama a cikin faɗuwa take, domin kuɗin da ya ɗauka ya kai ta, idan ya dawo sayan saniya a nan arewa kuma sai ya yi ciko. Kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan da gwamnati za ta yi tunani, harkar saniyan nan ba ƙaramin alheri ba ne ga ƙasa, domin gwamnati tana samun revenue daga wurin da aka ɗauka har wurin da za a sauke. Kasuwar gaba ɗaya bai ɗaya aka ta tafi. Ita kasuwar awaki da raguna duka dai wani abu da kasan za ka ɗora shi a mota ka yi gaba da shi. A yanzu a kasuwar da muke ciki a halin yanzu, asara ce ga mu 'yan kasuwa da muke harkar fatauci, da muke harkar dillanci, da muke harkar sarrafa naman. In mahauci ya je kasa nama a kan tebur yadda ya sayi saniya, sai ka ga ya gama yana kuka. Mu kuma a can dama mahautan muke sayarwa akan bashi. In ka je sai maka kukan yadda ya sayar faɗuwa yayi, kai ma kuma kana kukan ka sayar ka faɗi. Haka tafiyar take a wurin mu yanzu.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙudiri aniyar kwarara biliyan ko kuma miliyar 425 da miliyan 8,000 a cikin shekaru 10 masu zuwa domin bunƙasa noman shinkafa a cikin ƙasar. Ana buƙatar samar da tan miliyan 1,458,000 na shinkafa shanshera a shekara ta 2030. A shekara ta 2021 dai an noma shinkafa shanshera a ƙasar da yawanta ya kai tan 127,000 kawai. Farashin waken suya ya ragu a kasuwannin duniya idan aka yi la'akari da yadda farashin ke raguwa duk wata tun daga watan 1 na shekara ta 2022 zuwa yau. A wannan wata farashin ya ragu daga dala 648 tan ɗaya zuwa dala 591.
To a gaida Abdu Halilu da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Kuma a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 18, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafe da cikakkun labaran wasanni. To yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar wata mata da 'yan bindiga suka halaka mijinta ta haifi 'ya'ya huɗu a ƙaramar hukumar Bungudu. Matar mai jegon da ke yankin 'Yar Katsina ta ce an kashe mijinta tun tana da cikin watanni 2. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Matar da ke ƙauyen Kada a yankin 'Yar Katsina cikin ƙaramar hukumar Bungudu ta ce ta fara haihuwar 'ya mace ne ranar Asabar da maraice, sai kuma washegari da safe ta haifi 'yan uku maza ranar Lahadi. Kuma ta ce an kashe mijinta ne suna gudun hijira tana da ciki wata 2.
Eh, na haihi ɗiya huɗu sai da la'asar da rai.
O, tun yaushe kenan?
Ina da ciki wata yau. Lokacin na wurin hijira.
Kuna gudun hijira. To kamar yanzu wani hali kike ciki?
Jiki ya yi dama.
Amma dai da sauƙi.
Matar ta ce tsoron gamuwa da 'yan bindiga ne ya hana su zuwa asibiti lokacin da ta fara naƙuda a gida ranar Asabar da ta fara haihuwar, wanda ya kai har zuwa Lahadi kafin ta haifi sauran ukun a asibitin 'Yar Katsina. Kuma daga bisani na samu zantawa da jami'in asibitin Lawali Yusuf 'Yar Katsina, wanda ya min ƙarin bayani kan yadda suka karɓi haihuwar.
Ta haifi ɗaya a can inda suke, domin suna wani gari ne kawai 'Yar Katsina. Ana ci garin Kada. Sai naƙuda ta kama ta, ta haifi ɗaya a can. To a daidai wannan lokacin kuma bandit sun kawo hari a area, sun kawo hari, sun koro shanu. Da haka ba ma za su iya zuwa asibitin ba a da Asabar din har dare bandit din suna wurin. Da haka.